Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 26. Na cire jakar daga kafaɗata, na buɗe na ɗauko maganin da balon ɗin na miƙa a Karim. Sai ya ja baya da sauri kamar ya ga abin ƙyama. What the me haɗinki da wannan, Nur? Na kalli maganin na kalle shi.
Na menene? Ban san maganin meye ba wallahi. Wannan balon ɗin ma ban taɓa ganin ta ba. Wallahi wallahi ban san ko abin meye ba ne, Karim.
To ya aka kika samu?
Ban san ya aka yi ba, kawai shi ya gan shi a jakata.
Wannan maganin hana ɗaukar ciki ne, wannan kuma condom ne.
To me zai haɗa da maganin hana ɗaukar ciki? Wallahi ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba ma. Ban san inda ake siyarwa ba. Shi condom ɗin me ake da shi?
Ya yi shiru yana kallo na. Bayan aurenki baki haɗu da Zafir ba?
A'a wallahi ban sake ganin shi ba. Kuma baba ya ce idan na sake magana da shi bai yafe min ba. An ce ma ya tafi baya garin.
Akwai mai shiga ɗakinki ko ya taɓa jakarki? Da girgiza kai alamar a'a. Dole akwai yadda aka yi, Nur. Magani ba zai kawo kanshi ba. Dole akwai yadda aka yi.
Ni dai na yi zargin Aisha, amma ta ce ita bata saka ba. Ban san ya zan wanke kaina ba, Karim. Yanzu baya min magana, kuma baya shigowa wurina, fushi yake da ni.
Me yasa kika zarge ta?
Saboda ta ce wai na faɗa mata sirrinsa, kuma ban taɓa faɗa mata ba. Kuma a gabansa ta ce na ce zan kira saurayina a waya, kuma wallahi ban taɓa ce mata haka ba.
To kin taɓa barin jakarki ne a ɓangaren ta?
A'a, amma wallahi ban san a ina aka samu maganin nan ba. Ni ban taɓa ganin wannan balun ɗin ba ma, ban san me ake yi da ita ba.
Ya yi shiru alamar tunani. Ni ma shirin ne ina hawaye. Kawo, ya miƙo min hannun shi. Na ba shi maganin da balun ɗin ya saka a aljihu. Sannan ya ɗago ya kalle ni ido cikin ido ya sauke ajiyar zuciya. Nur, ba zan iya miki komai ba, sai dai na baki haƙuri. Akwai dalilin da yasa ba zan iya shiga magana ba.
Wallahi ban san wanda ya saka ba, Karim, ba na hau ba ne.
Na yarda da ke wallahi, Nur. I trust you. Ko ma waye yana son yin amfani da innocent ɗinki ne ya cutar da ke. Hafiz ya san abin da baki sani ba game da ni. Ba zan iya shiga maganan nan ba. Wataƙila shiga ciki zai iya janyo miki matsalar da tafi wannan ma. Iyaye ya kamata ki samu da wannan magana. Iyayenki ko nasa.
Baba ba zai yarda ba. Mama kuma bata saurare ni ba. Ban san gidansu ba. Kuma idan na je wataƙila ba za su yarda ba.
Ya busar da iska bakinsa, damuwa ta bayyana a fuskarsa. Kawai ki yi haƙuri, Nur. Ki tafi gida, kar ma ki faɗa masa kin zo nan.
To.
Na share hawayena, wasu na sauko min. Na juya na fara tafiya. Sai ya kira ni. Nur, na jiyo. Kina da kuɗin napep? Na girgiza kai. Sai ya saka hannunsa aljihu ya ciro 2,000 ya bani. Na karɓa ina kallon matarsa da ke tsaye jikin wundan sama tana kallon mu. Shi ma ɗaga kai ya kalle ta. Na juya, sai kuma na sake juyawa a karo na biyu na kalle shi.
Karim, ya kake?
Yi min kallon rashin fahimta.
Rasuwar mahaifiyarka ban samu na maka gaisuwa ba, amma abin yana raina. Na san kai ma kana cikin wata matsala, kuma na zo maka da tawa. I'm sorry.
Ya yi min murmushi kawai. Ban sake cewa komai ba, na kama hanya ina tafiya hawaye yana sako min har na fito cikin gidan. Ashe haka auren yake? Ashe haka rayuwar auren take? Idan mutum yana cikin matsala babu wanda zai saurare shi? Babu mai kawo masa ɗauki? Shi yasa baba ya ta gana mahaifiyar mu azaba kala-kala, kuma ake ta bashi gaskiya a duk lokacin da za a faɗi matsalar? A lokacin da na tari Napep na hau, sai fargabata ta koma gurin hukuncin da zan tara a gida, domin bai min izinin fita ba, gashi kuma dare yayi ban dawo da wuri ba, kuma abin da na je nema ban same shi ba. 1,000 na miƙa mai Napep ɗin da ya kawo ni gida, ban tsaya karɓar canjin ba na shiga ciki. Ina hango motar Hafiz wani irin faɗuwar gaba da tsoro suka mamaye ni. A haka dai na daure na ƙarasa ɓangare na, na taɓa ƙofar falon na murɗa, sai na ji ta a rufe. Na sake murɗa na tura, na ji ta a rufe gam, da alama an saka mata mukulli an rufe ne. A gurin na sulale a ƙasa na zauna, gaba ɗaya na rasa me ke min daɗi. Ina zaune a gurin na hango Aisha ta fito da saurinta ta nufo inda nake. Ba jima barista ya biyo bayanta. Yana ganin haka na miƙe tsaye ina kallon su. Fargaba ta saka ni a gaba, kamar an ce min ga mutuwar kinan zuwa. Ba magana nake miki ba? Wallahi barista ba zan yadda ba. Ko dai ka buɗe mata ta shiga,
Ko kuma na kai ta ɓangare na ta kwana, ko kuma ni ma na bar maka gida. Cikin uku dole a yi ɗaya. Yanzu duk abin da ya faru mutane ni za su ɗora laifi, a ce na hana muku zaman lafiya. Babu wanda zai iya wanke ni. Wallahi sai na yi wa Walida tsinannen duka a gidan nan. Sai da na gargaɗe ta kar ta faɗa maka, amma saboda kunnen ƙashi gare ta sai da ta faɗa. Kar ki kuskura ki taɓa min yarinya, kuma ki cire bakinki da idonki akan zamantakewar mu. Ba ke kike aurenta ba, ni nake aurenta.
Yana faɗa yana jefa min mukullin, sannan ya nuna mata ɓangarenta.
Wuce mu je.
Ta share hawayenta, ta ɗora hannunta a cikinta da bai gama girma ba.
Dan Allah Nur ki nutsu. Ko da ba kya son auren mutum, ba haka ake rayuwa aure ba. Bai kamata ki fita biki faɗa masa ba. Ki sani yanzu baki da ikon kanki, ikon ki yana gurin mijinki ne. Kuma idan biki yi dan Allah ba, biki yi dan shi ba, ki yi dan ni mana. Wallahi idan wani abu ya faru a tsakaninku ni za a zaga kuma a zarge ni.
Cikin kuka take magana, sannan ta juya ta nufi ɓangarenta. Tsaye yana kallo na irin kallo na tsana da jan haushin mutum. Sannan ya juya ya shige ɓangaren nata. Ni kuma na sunkuya jiki babu ƙarfi na ɗauki mukullin. Na saka na buɗe ƙofar na shiga. Na rufe na jingina da ƙofar falon. Su na tafi ƙasa na zauna ina kuka. Karim. Tsaye yana kallon ta har ta fice, sannan ya juya ya nufi hanyar shiga cikin gidan. Ya murɗa ƙofar ya shiga. Sannu da zuwa, Yusra ta faɗa. Sai ya kalle ta fuska ba yabo ba fallasa ya amsa da yauwa. Ta sabunta kanta wasu ɗabi'u da halaye da bata masa a baya, kamar kai masa abinci ɗakinsa, yi masa sannu da zuwa ko kuma a da lafiya idan zai fita. Don a wacce ranar da Safina ta leƙo gidan, duk wasu halayya da ɗabi'un nata sai suka sauya. Ya wuce ta zai haura sama sai ta jiyo tana kallonsa.
Ina tunanin a matsayina na matarka ina da haƙƙin tsare mutunci da martabata.
Ya jiyo.
Akwai wani furici ko wani aiki da nake yi ne da yake zubar da ƙimarki? Kamar zuwan 'yan matanka, ya kamata ka san ina da girma a matsayina na matarka.
Nur matar Hafiz ce, amaryarsa Yusra. Mata aure ce, me ya biki sani ba a ciki? Ta masa wani kallo, sannan ta ce ga abincinka can a ɗakinka. Ba tare da ya sake cewa komai ba ya haura sama, ya shiga ɗakinsa. Ko ina ƙamshin sinasir yake da miyar da ta ji nama da man shanu, amma ko kaɗan bai kula abincin ba, ya cire tufafinsa ya shiga ya wanka kamar da yadda ya saba. Ya fito ya saka kayan bacci. Dama baya dawowa gida sai ya cika cikinsa.
A daren ya kwanta da tausayin Nur da kuma tunanin yadda zai bullo wa lamarin. Da kowane ɓangare idan ya hango, sai ga kamar shiga magana zai iya zama matsala. Sai dai ya yarda da wani abu ɗaya. Nur bata aje maganin a jakarta ba, domin idan har ajewa tai, ba za ta bari ya gani ba. Wataƙila dai tsakanin Aisha da Zafir akwai mai shirya mata wani abu bata fahimta ba. Washe gari misalin 7 na safe ya bar gidan saboda operation da za su yi ƙarfe 8 a asibiti. Bai wuce minti 10 zuwa 15 da fita ba, Yusra ta shigo ɗakin kamar yadda ta saba. Ta fara buɗe kayan abincin da ta kawo, ta ga bai ci ba. Dama kuma ta san ba zai ci ba, domin ‘yar kullum ce. Bai cin abincinta, ita ma kuma ba ta fasa girkawa. Sai da ta fitar da kayan, sannan ta dawo ɗakin. Ta nufi gurin da yake ajiye kayan dauɗa, ta buɗe ta ɗauko green shaddarsa ta jiya. Ta zauna gefen gado tana lalaban aljihun kowane ɓangare. Domin zuciyarta bata nutsu da abin da ta hango Karim ɗin ya karɓa a hannun yarinyar da ta taɓa fasa goshi jiya ba. Wani irin faɗuwa gaban ta yi a lokacin da ta yi arba da abin da ke cikin aljihun Karim. Me hakan yake nufi? Karim yana tare da yarinyar nan kenan? Ba ita kaɗai ba, wataƙila har da Safina. Matan aure yake bi kenan? Shi yasa yake takura mata a lokacin da take fita? Gani yake kamar ita ma gurin wani za ta tafi? Anya ma wannan amarya Hafiz ɗin ce? Idan har gaskiya ne, me zai sa ya tarayya da ita?
Ta miƙe tsaye da sauri ta fice daga ɗaki riƙe da maganin da roba. Ta shiga ɗakinta.
Sai da ta ɗauki wayarta sannan ta tana ba ta da lambar mata Hafiz, domin ba kowa take hulɗa da shi ba a cikin matan abokan Karim. Iyakata da su wasu gaisuwa. Namba wayar Samira ta nema, ta kira ta suka gaisa cikin mutunci, sannan ta buƙaci Samiran ta turo mata da namba Aisha matar Hafiz. Wai dama baki da nambar ta? Ban taɓa karɓa ba. Kai ƙawata, gaskiya baki da kirki. Bari an turo miki yanzu. Yauwa na gode. Ai na san kuna good time da ita, ba za ki rasa nambar ta ba. Ok. Ta sauke wayar. Kafin Samiran da ta kasance cousin ɗinta ta turo mata namba Aisha har ta matsu. Sakon namba na shigowa ta buɗe da sauri, ta taɓa namba, ta kira. Sai dab za ta yanke ne Aishan ta ɗaga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Aisha ya gida? Lafiya ƙalau, ya yaran? Alhamdulillah. Kin gane mai magana?
Na so dai na gane, amma ban gane ba. Yusra ta yi murmushin ƙarfin hali. Yusra ce, mamanti ne. Kawai ki ce min Mrs. Karim, zan fi ganewa. Uwar gida ran gida. Oh, to ke ma uwar gidan ce. Ko da yake yanzu nake jin cewar Hafiz ya ƙara aure. Wallahi haka ne. Kika ji ko dai Karim ɗin ya faɗa miki? Ai ke ma auna arziki kika yi, da yanzu ke za a kawo ita. Ban gane ba, Yusra ta faɗa, dama abin da take nema kenan. Aisha ta sauke numfashi. Ai mijinki ya so aurenta, shi ya yi santa sosai. Sai dai ban san me ya hana shi aurenta ba. Kwatsam Hafiz ya zo min da zancen aurenta. Wai zai rufa mata asiri ya aure ta saboda wanda za ta aura an fasa aurenta da shi. Sanadin Karim. Shi kuma Karim ɗin ya ce ba zai aure ta ba. Kin san mazajen namu da haɗin kai, ko ma dai me Allah kaɗai ya sani. Amma kika yadda Aisha? Au, hanawa zan yi? Kin ji Yusra da wata magana. Namiji idan zai yi aure zaka iya hana shi ne? Ai idan namiji zai ƙara aure baya ji baya gani. Shi yasa na nuna masa na fi shi tausayinta. Na san waye Hafiz, na gama karantar mijina. Dama kuma idan ka fahimci waye mijinka, zaman aure ba zai maka wahala ba. Shi yasa na goya masa baya 100 bisa 1000, aka yi komai aka gama cikin mutunci. Laifin ma ni na haɗa wa kaina na haɗa mata. Yadda na san Hafiz ina ɗaga hankalina, to zuciya za ta iya ɗiba shi ya sallame ni gidanmu. Amma hakan da na sai na siya zuciyarsa da ta ‘yan uwansa. Gashi muna zaman lafiya. Ni gani nake ma kamar ya fi so na yanzu, sama da lokacin da bai yi auren ba, domin na ƙara valu a idanunsa. To Allah ya sa ‘yar gidan mutunci aka ɗauko miki. Kin san ‘yan matan yanzu. Wa ya sani, an ce dai ubanta dai shegen kwaɗayi ne da shi, ko kashe rai zai iya yi akan kuɗi. Ita kuma gaskiya an ce bata tsaya wa kanta ba. Kawai dai maza ne mace ɗaya bata isa su, sun mai da ƙarin aure rayuwa, kuma ba sa iya tsayawa su duba 'yar gidan mutunci, ɗaukowa kawai suke saboda tana da kyau. O, Allah ya kyauta, matan zamanin nan sai a hankali. Amin ke dai, ina nan ina ta lallaɓawa kar ta kashe min aure. Ga yara ga ciki, na tafi ina. Samun miji irin Hafiz da wannan zamanin, ai sai an tona. Isra'ila gaskiya. To Allah ya tsare miki aurenki. Ni ai bai faɗa min ba sai yanzu. Na ce dole na kira na miki jaje. Na gode. Zan yi saving number ki, ai a riƙa gaisawa. To sai an jima. Yusra ta kashe wayar gabanta na bugawa da ƙarfi. Me mijinta yake ƙoƙarin sa kanshi a ciki? Ko shi yasa ta zo neman sa har gida, kamar yadda Safina ta zo? Me yake ƙoƙarin zama ne? Matan aure yake nema? Da miƙe tsaye ta fara tafiya tana ɗaga kanta. Amma ita me nata a ciki idan ma neman matan auren yake? Kabarinsa daban, nata daban, kuma ba ta fatan zama da shi har abada. Saboda yaranki, wata zuciya ta faɗa mata. Domin saboda su ta da tana ƙoƙarin kyautata masa tun daga lokacin da Safina ta leƙo gidan. Ji take in dai tana raye, ba za ta iya bari Karim ya auri Safina ba ko da kuwa ba ta aurensa. Domin momi ba ta son Safina ko kaɗan. Mutuwarta kuma zai iya saka Safina ta yi tunanin sake ƙulla alaƙa da Karim. Gashi yanzu babu momi babu mai masa faɗa idan yayi ba daidai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi, ta rasa ina za ta kama. Abin ya ɗaure mata kai. Wai da saboda bai santa yake bin mata? Ko kuma dai wani sabon halin ne ya ƙirƙirar wa kansa? Tunaninta ya kasa tsaya a guri ɗaya. Karim. Ƙarfe 4:11 na yamma suka fito daga masallacin da ke cikin restaurant ɗin. Karim na gyara hannun rigarsa ya ce, ni dai da za ka ɗauki shawara ta barista, kar ka karɓi kes ɗin nan. Kes ne mai matuƙar haɗari, ka san yadda 'yan siyasa suke. Amma za a samu kuɗi mai kyau fa doctor. Rayuwa ta fi kuɗi muhimmanci. Duk kuɗin da za ka samu idan ba za ka samu rayuwa ba, ba su da wani amfani. Kusan kowane aiki akwai risk a ciki. Kawai dai ka taya ni da addu'a. Allah ya tsare, amma ni ban yarda ka karɓa ba gaskiya. Hafiz ya tura ƙofar ofis ɗin ya fara shiga yana faɗin su suka neme ni fa, kuma saboda cancanta ta suka neme ni. Ba zan iya watsa musu ƙasa a ido ba. Abu na biyu, ba a nan za a yi ba a Kaduna ne. Karim ya ɗaga kafaɗinsa. In dai ka nace sai ka yi ai babu mai hana ka, wannan shine matsalata kawai da kai. Ya yi murmushi yana gyara zamansa a kujerar da ya zauna. Karim ya shiru na 'yan mintuna, sannan ya kalli Hafiz cikin ƙarfin hali ya ce, Hafiz, ya iyalinka? Wani kallo Hafiz ya yi masa a cikin kallon da yake masa idan yana tuhumarsa da wani abin. Lafiya? Ka tabbata? Hafiz ya gyara zamansa. Akwai abin da kake son mu tattauna? Karim ya yi murmushi, domin shi da abokin nasa kowa ya san halin kowa. Da zarar ɗayan ya fuskanci wani canji, ko da na magana ne, zai fahimci akwai manufa aikata haka.
Ban san ya za ka ɗauki abin ba. Na so na bar magana, sai kuma nake ganin kamar za ka ƙone kanka ka cutar da iyalinka. Bai kamata na shiga cikin magana ba, amma dole ce ta sa. Hafiz ya miƙa masa dukkanin hankalinsa yana kallonsa. Lokuta da yawa idan kaga ina aikata wani abu da bai dace ba, kana yawan jan hankalina, kuma ka lura da ni gurin da illa abin take. Ka wuce duk wannan Karim, ka faɗa min kawai. Karim ya zauna da kyau. Hafiz, akwai wata matsala a tsakaninka da Nur ne? Hafiz ya kalli wani gefe, alamar tunani, sannan ya kalli Karim. Ta zo nan ne? A madadin Karim ya amsa masa, sai ya ɗora da abin da yake jin kamar shine maslaha. Hafiz, ka riƙa bincike kamun kai fashi ko ka yanke hukunci. Karim, ta faɗa maka abin da ta yi? I don't think Nur za ta iya yin abin da kake tunani. She's very innocent. Hafiz, bata ma san ma'anar abin da ka gani a jakarta ba. Bata ma san me ake yi da shi ba. Kuma abin mamaki ne a ce ta san wannan abin a yadda take da ƙananan shekaru. She's too young for that. Ita ba karuwa ba, ba mata da ta shekara 4 gidan miji ba. Hafiz ya naɗe hannayensa. Idan bata sani ba, ta ya suka zo jakarta? Ka san dai ba zan kawo su da kaina na saka ba ko? Idan bata siya ba, maybe wani ya bata, wani like Zafir. Amma ta ƙi da ta faɗi wanda ya bata, ko kuma wani ya faɗa mata ta siya. Ranar da na kai ta gidansu ta wuni, a ranar da ta dawo ne na karɓo wayar da na bata. Kawai wata zuciya ta raya min da na buɗe jakarta. And I did, na ga abin a ciki. Ta za ta amsa laifin da bata yi ba? Bata sanya aka yi zo jakarta ba. Kai kuma ka yarda da ita? Karim ya kasa cewa komai a wannan babin, saboda baya son ya janyo mata laifi gurin Hafiz. Ya kamata dai ka yi bincike. Ta rantse bayan aurenta bata haɗu da Zafir ba ko ta yi magana da shi. Hafiz ya kwanta a jikin kujera. Wa kake zargi? Aisha? Saboda ta faɗa maka Aisha? Shi yasa na kira ta a lokacin da ta zarge ta, ta kuma rantse a gaban Nur bata saka ba. Sai me? Maybe the way you confront her zai iya saka ta rantse ko da akan ƙarya ne, saboda ta wanke kanta. Me yasa kai da za ta aikata, amma baka yarda Nur za ta aikata ba? Saboda Nur bata waye da duniya ba. Da za ka ce min ta shiga gidan mutane ta yi arba da nama ta sata, ko ta ɗauki wani abin daɗi ta ɓoye a jakarta, zan fi yadda. Amma ko kuɗi bana zaton Nur za ta ɗauka a dai ya fahimta da na mata na ƙanƙanin lokaci. Nur ba za ta san me abin da ke jakarta ba. Ko mace ma kira ce Hafiz. Na ga hakan a zaman da ne da Safina da Yusra. Ba ka iya gane kansu. Yanzu idan ka ga yadda Yusra take min a gaban mutane, ba za ka yi tunanin akwai wani abu na rashin so ko kuma zaman lafiya a tsakaninmu ba. Yanzu kuma har wani hali ta ƙirƙira saboda Safina ta zo gidan, har ɗakina take kawo min abinci. Idan zan fita ta ce Allah ya tsare, idan na da ta ce min sanda zuwa. Na fara tsorata da lamarin matan nan. Hafiz ya yi murmushi. Safina ta zo gidanka fa ka ce Karim, amma ban taɓa ganin mutumin da ya raina matarsa ba irinka. Ba zuwa ne da ita ba, kuma ba ni na gayyato ta ba, saboda na daina ɗaukar wayarta ne shi yasa ta zo da sunan ta zo min gaisuwa, amma dai na taka mata birki. So ni ina ganin ya kamata ka bincika, ko kuma ka yafe mata ka rufe magana kawai, ba ya ka ɗauke mata ƙafa ba, kuma ka daina magana da ita a halin da take ƙarƙashin kulawarka. Ka ga duk yadda nake da Yusra? Ba ta so na, ba na son ta, ba ma zaman daɗi. Amma a hakan idan na ga ta wuni bata fito ta shirya yara abu ba, ko kuma ban ji motsinta ba, na kan leƙa na duba lafiyarta, domin haƙƙinta ne da ya rataya a wuyana. Please ka gyara. Zan gyara. Amma kamar yadda kai da Nur bata san komai akan samun magunguna da ke jakarta ba, ni ma ban yarda Aisha ta saka mata ba. Na san wace ce Aisha. Shekara nawa muna tare da ita. Mace ce mai kirki mai mutunci. Karim bai sake cewa komai ba, domin baya son ya zafafa, kasancewa ba shi da hujja, kuma baya son Hafiz ya ɗauki abin da wata sigar. Sai dai abin da bai sani ba, Hafiz ya gama fahimtar har yanzu akwai soyayyar Nur a zuciyarsa. Hakan kuma ya saka shi ya ji kamar aurenta ba shi da amfani a gare shi. Sai bayan sallar magariba suka rabu da juna. Hafiz ya nufi gida, Karim kuma ya fito ya zauna a harabar kamar da yadda ya saba, domin baya shiga gida sai bayan isha. Lokacin da yake tare da Safina gidansa da suke baɗala yake tafiya, sai kusan 11 ko kuma ƙarfe 10 na dare suke rabuwa. A hanya ya sallar isha, sannan ya shiga gidansa. Yana faka mota yaransa suka fito da gudu suka tarbe shi, sai ya ɗaga su sama yana ajewa yana dariya. Ba ku yi bacci ba? Eh daɗi, me ka siyo mana? Ban siyo komai ba, amma dai akwai chocolate a ɗaki, mu je in baku. Ya kama hannunsa suka shiga ciki. Babbar ta rufe ƙofar falon. Yusra ta miƙe tsaye daga zaunen da take. Sannu da zuwa. Yau sannu. Yana riƙe da hannun yaransa ya haura sama, suka shiga ɗaki. Gaban madubi ya tsaya ya fara cire agogonsa.
Arif ya hau gado yana tsalle, ya haye masa baya yana dariya. Shi ko yana juya ya fara masa cakulkuli, sai dariya suke hashi gogan. Gurin da yake aje kayan daɗi ya buɗe, ya ɗauko ya miƙa musu. Yusra ce ta shigo ɗakin hannayenta a baya tana kallon su. Da na kuje falo, zan yi magana da daɗi. Ya juyo ya kalle ta. Su kuma suka sauka daga kan gadon suka fice daga ɗakin. Ta ƙarasa kusa da shi ta ɗora masa abin da ta samu a cikin aljihunsa a kan gado. Ya kalli maganin da sabuwar roba ya kalle ta. Irin kallon nan na me aka yi? Ita ma ta yi masa kallon ya aka yi suka zo aljihunka. Ya ɗan taɓe baki. Ba na ba ne. Su suka kawo kansu? Ni ban taɓa amfani da kwandon ba a rayuwata. Da maganin da kwandon ɗin ba na ba ne, dalili ya kawo su. Dalilin nake son ji. Me matsalar ki da shiga hurumina har kina bincika kayana? Ki tsaya a matsayinki, kar ki sake min haka.
To fa, an zo wajen. Wai Hausa suka ce su musumin hauka zub da yawo. To ga duka alamu dai Yusra ta faɗa da son Karim. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin Karim zai so ta? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.